خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, kuma ya ba mu lafiya muka samu karsashi da ƙarfi na halartar wannan taro mai albarka domin sauke wannan farali da Allah aza muna. Fatar ya Allah ka karɓar mana dukkan ibadunmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ka ba mu shugabanni na kirki, ka yi mana maganin bala'ukan da suke damun mu daban-daban a wannan ƙasa ya Ubangiji. A ‘yan uwa, yau hutubar mu za ta yi tsokaci game da kyakkyawan mu'amala da jure ma juna, da jure ma juna. Kyakkyawan mu'amala, kamar da muka sani, kamar da ya zo a cikin hadisi cewa addinin mu'amala. Addini ka cokan ka ɗaure shi abin nan gaba ɗayansa mu'amala ce shi. Duk wanda ya fi ka mu'amala ga addini to shi ne ya fi ka addini. Addini ba kawai yawan sallah ba ne, ko yawan azumi, ko yawan zakka, ko wasu abubuwa. A'a, duk wanda ya fi ka mu'amala ga addinin nan to shi ne ya fi ka addini. Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hani daga alfasha da abinki. To kaga in har kana da mu'amala, in har sallarka karɓaɓɓa ce, Allah yana son sallarka, to ya kamata a ce sallar nan ta hana ka da alfasha, mummunan hali, ta hana ka da duk wani abinki. Kyakkyawan mu'amala kenan. Don haka ina amfanin sallaka baka da halin kirki? Ina amfanin sallaka baka bar alfasha ba? Don haka addinin mu'amala. Dan shi ne lokacin da aka tambayi ummuna Aisha radiyallahu anha, ana tambayar ta game da halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ta takaita ma mutane ta ce kana khulquhu Qur'an. Halayen annabi sallallahu alaihi wasallam in takaita muku ba tare da cewa kaza kaza ba, kawai abin da alqur'ani ya karanta. Don haka addini shine mu'amala, mu'amala ita ce addini. Don shi ne za mu gani ayoyi daban-daban a cikin alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na ya kasance mutum mai mu'amala. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin alƙur'ani cewa walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum. Allah ya ce da ka kasance mai kaushin hali, mai kaushin zuciya, mara mu'amala, wallahi waɗannan sahabban da kake gani sun zagaye ka safe da marece da kowa ya watse. Don haka ya Rasulallah, ka yi musu rangwame, Abubuwa na jahilci da na rashin sani waɗanda suka bijiro ta gefensu. Ba ma kawai musu haƙuri ba, ya Rasulallah, wa shawarhum fil amri, ka nemi shawararsu abinda kai, kada ka zama annabi ba wanda ya kai hankalin shi, ba wanda ya kai wayon shi, babu wanda ya kai dubarar shi, babu wanda ya kai sanin ya kamata na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka aka ce ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yi shawara, shawartar su duk abin da za ka yi. To in an ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam an shiryar da shi akan wannan, ina ga kai wanda kake mu'amala da su, sun fi ka hankali, wasu sun fi ka wayo, sun fi ka ilimi. To don haka ka zama humble, ka kankantar da kanka, kada kawo mutane girman kai, kada ka ɗauki kanka wani abu kafi kowa. Ka sani cewa in ilimi gare ka, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk wani mai ilimi akwai wanda fi shi ilimi. In kyawu gare ka, akwai wanda fi ka kyawu. In kuɗi gare ka, akwai wanda fi ka kuɗi. In matsayi gare ka, akwai wanda fi ka matsayi. To don haka ka ƙanƙantar da kanka. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da manzon shi. Za mu ga kyakkyawan mu'amala mafi yawan waɗanda suka shiga addinin musulunci saboda kyakkyawan mu'amalar da suka gani ta waɗanda suke ɗauke da wannan addini na musulunci. Addinin musulunci bai shigo wannan ƙasar tamu ba da kaifin takobi da yaƙi, ya shigo ne ta kyakkyawan mu'amala. Yadda Larabawa suka shigo da kyakkyawan mu'amala a matsayin 'yan kasuwa da addininsu da kyakkyawan mu'amalarsu, suka saye zuciyar waɗanda suke mu'amala da su, sai ga su sun zama musulmi. Musulminmu da yawa da suke ƙasashen Turai da ƙasashen Asia, mahi yawansu ko dukkansu da kyakkyawan mu'amala, ba yaƙi aka yi ba, mu'amala ta shigar da su musulunci. Don haka jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira da kyakkyawan mu'amala. Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'fu anhu, kai musu rangwame ya Rasulullah, wasfah, kai yafiya, inna Allah yuhibbul muhsinin, haƙiƙa Allah yana son masu kyautatawa. Waton kyautatawa da yafiya, yafiya da haƙuri yana cikin me? Kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, kyakkyawan aiki bai kusa da mummunan aiki. Idfa billati hi ahsan, ka tunkuɗe da abin da fi zama alkhairi. In mutum ya ma mummunan aiki ya zage ka, kada ka zage shi. Ya gasa maka magana, yi mashi magana mai taushi. Ya yi maka munafuci, kada ka yi mashi. Idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. In kana da wannan kyakkyawan mu'amala, sai wannan zai dawo ya ji kunya ma, ya zamo kamar ya zamo masoyinka na ƙinƙari, masoyinka na makwara, saboda ka mai kyakkyawan mu'amala. Amma da mutum zai zage ka, zai gasa maka magana, ka maida mashi da irin yadda ya gasa maka, to a nan ne za a samu rikici. Wannan ya taso sai ka kwanta. Wanda ya gasa maka magana, ya haƙuri. Ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake mu'amala da mutane. Wani ya zo ba ma musulmi ba ne, yake cewa ya Rasulullah, ya Muhammad ma yake cewa, ni'mal qawmu antum laula antum tushrikuna billah. Ma dalla da mutane, kuna da abin nan, amma kash tir kuna shirka. Annabi yake cewa ana shirka wanda ya zo da da'awar shi ta farko, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Annabi bai fushi ba, bai ce ni zaka ce ma haka ba, ni da shugaban masu tauhidi. Annabi ya ce subhanallah wa ma zak, tsarki ya tabbata ga Allah, me kake nufi? Ina ne muka yi shirka? Kai min bayani. Ta samu kenan ya fahimta, sai gashi ya shiga musulunci saboda kyakkyawan mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan masallacin Makka ba wanda ya kai darajar shi, sai ga wani bakauyen Balarabe ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci. Ana magana ne ya samu wata kusurwa, wani angul can ya je ya yi fitsari.
Sahabbai suka taso mai za su halaka shi. Annabi ya ce ku bar shi. A cikin masallaci yana fitsari fa. Annabi ya ce a bar shi. Da ya gama, annabi ya ce a kawo guga ta ruwa a kwarara ma fitsarin nan har fitsarin ya tafi. Da ya gama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kira shi, ya ce wani, me yasa ka yi fitsari a nan? Ya ce ni na ga wuri, na saba a garinmu, a ƙauyenmu, da mutum zai ɗan samu ɗan gefe kawai shi fitsari. Annabi ya ce ba a haka, nan masallaci ne, ba ɗai yake da sauran wurare ba. Wannan ibada Allah ake da karatun Alƙur'ani da sallah da zikiri da abin da ya kama da wannan. Kun ga mu'amalar da annabi mishi? Yana jin daɗin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari suka yi mashi duka ba, balle su hana mashi fitsari, kila ya zama duk ya watsa fitsarin. Da sun ya bari sai mashi duka, da duk fitsari ya watsa a masallaci. Me ya buɗe baki saboda kyakkyawan mu'amalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka gafarta mu Muhammadu, bayan mu kada ka sake gafarta mu kowa. Waɗannan da suka so su yi min duka, ya Allah ka ƙyale su. Kyakkyawan mu'amala. Don haka jama'a, muna da buƙata zuwa ga mu'amalar da muke yi da junanmu. Wannan zai iya tuna min irin mu'amaloli kaushin zuciya da muke yi a wurare daban-daban, da mu'amala ta haɗa ka da mutum a cikin mota ne, mutum ya ɗan kara ma kawai ga mota sai zagi, ya yi wani rough driving sai zagi, an ce bai sani ba ƙila sai zagi, sai abin nan. A cikin group ne na WhatsApp wata magana ta zo sai zagi, ko kausassan magana. Bai kamata ba. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Dama Allah ya halicce mu kowa da irin nashi tunani da kowane da irin nashi ra'ayi. Ba mu taɓa zama fa kamar da kake ganin huskokinmu da jikinmu ya bambanta, haka nan ra'ayukanmu ba za su zama ɗaya ba. Ta wannan nake kiran 'yan uwanmu, musamman irin a social media ɗin nan, mu yi haƙuri da junanmu. Magana ta siyasa ɗin nan da muke gani, magana ce ta 'yan siyasa. Babu wanda ba a ce ya yi ra'ayin shi ba. Duk wanda kake so ta yi, ka yi tabannin shi, amma ka mutunta ra'ayin juna. Waɗannan 'yan siyasa ka gani duk ɗaya suke. Babu wani wanda yake da riƙon na addini. 'Yan takararmu na shugaban ƙasa, waye mutum guda da ka san yake da riƙon na taimaka ma addini ko sanin addini? Babu shi wallahi. Don haka kada ka ɓata mu'amalar ka don wani ɗan siyasa. 'Yan siyasan nan su sana'a ce gare su, kamar da ka san ɗan ƙwallon Arsenal da ɗan ƙwallon Manchester, yau gobe za ka gani yau Arsenal yake. Me sunan wanda ya fi kowa ya ƙwallon nan yanzu da ake ja? Ronaldo ko? To Ronaldo ɗin da Ronaldo ɗin, gobe kana ganin shi Manchester. Kana iya ganin shi Manchester, gobe Arsenal. Shi ba abin nan, shi business ne. In ka yi faɗa kana zagin 'yan Manchester kaza kaza, abin nan ne, gobe Ronaldo zai koma Manchester. To don haka, haka 'yan siyasa suke, kamar karuwa suke. In sun gama da wannan kuɗin shi ya ƙare, gobe za su koma abin nan. Duk 'yan PDP nan da kake gani, da wasa time mahiyansu suna APC. 'Yan APC da kake gani da wasa time suna mi? Suna PDP. Don me za ka wahal da kanka? Inda ma za ka gane wahala ce kake yi, auratayya ma suke tsakanin junansu. Kwanan baya ba na aka yi ba da wani babban ɗan PDP ne ya auren ma wani ɗan babban ɗan APC. Shin ƙare da ƙarau wanda a leader na APC shine Buhari, da ya tashi aurar da ɗan shi, waye ya zama guardian na ɗan Buhari? Wanda ya sani ya gaya min. Atiku. Kai ba ƙauye wawa, ɗan ƙauye, talauci ya dame ka. Kana wahal da kanka akan maganar 'yan PDP da APC. Wallahi duk ɗaya suke. Don haka da Tinubu da Atiku duk ɗaya suke, ba su da bambanci. Don't deceive yourself. Ka lalata mu'amalar ka da kai gina, kila wani classmate ɗinka ne shekara da shekaru, saboda ya ce bai son Tinubu ko bai son Atiku, ka ƙulla ƙiyayya da shi. Duk suna wasa ne da hankalinku, idan suka ci duka ɗaya suke.
Ba hana ka so Tinubu ba, ko ba hana ka so Atiku ba. Amma wai ka yi maganan ka ce Tinubu addini ko ka ce Atiku addini, ƙarya kake. Mu kan ba mu san record ɗin Tinubu da addini ba, kamar da ba mu san record ɗin Atiku da addini ba. Duk wanda ya ce maka abin nan ƙarya shike, bai sani ba ne. Don haka dai siyasa, in kana son Atiku, ka je ka zaɓi Atiku. Amma sabo kada wani mai son Tinubu ya zo ka ce mu'amala da ka gina a matsayin shi na abokinka, classmate ɗin, kuna group guda, saboda ya nuna bai son Atiku ko bai son Tinubu, ka kulla adawa da shi. Wala duka ɗaya suke. Yanzu zaɓen da aka yi 2015, da aka yi kusa a kafirta wasu akan ba su zaɓi Buhari ba, waɗannan da suka yi suka take heda suka wuce wuri, yanzu ba sun dawo suna jin kunya ba? Ba sun dawo sun kama da na sani ba? To haka yake ko wannan siyasa, in baka zama mai wayo ba, wanda ka rinka zagi, idan aka zo aka gama, za ka dawo ka shiga cikin kunya, ka zargi kanka saboda ka ƙi ɗan uwanka, ka zagi ɗan uwanka, ka gaya ma ɗan uwanka maganganun banza saboda ɗan siyasa. Shugaban APC na yanzu da wasai time, shugaban APC na yanzu, a can da shugaban mene? PDP. Don haka wai magana cewa APC ko PDP, ha yi siyasar ka, in wani hake so zaɓa shi, amma kada son wani shi abin nan, ka yi mu'amala da mutum mai kyau. Wa'annan duk tafiya za su yi. Don haka ina kiran 'yan uwa musulmi mu kyautata mu'amalar mu da juna. Kuma ba wai wannan siyasa, dukkan abubuwa da ka gani na rayuwa, duk abubuwa, siyasa ta zo za ta bakka da kai da ɗan uwanka. Yanzu akwai gidaje saboda rashin wayewa ba su magana da juna, ɗan uwa wa da ƙane, saboda siyasar banza, wanda gobe ana iya abin nan. Shi ne akwai wasu 'yan siyasa a Katsina sun burge ni, da wa da ƙane aka fito takarar kowane. PDP ta tsaye da wa takarar sanata, APC ta tsaye da ƙane takarar sanata. Family suka haɗa kansu suka ce, to mu dai ba mu zuwa zaɓe, don duk namu ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai wa ku wahaltattu ƙauyawa, wanda in an ci ba ku ma amfana, ku je ku yi zaɓe, mu ku zo zaɓo muna wanda duk za ku zaɓo, mu dai a je a dawo dai dukan mu muka yi riba. To kai ka tafi ka zagi dan uwanka saboda wayannan suna can suna shan AC. To haka kamata ka gane siyasa sana'a ce, ba abu ce na da babu gaba, babu gaba. In ka ga mu'amalar su, duk suna gayyatar juna. Akwai wani da na je gidan wani babban ɗan siyasa ne, gani invitation ɗin wani ɗan jam'iyyar da ba tashi ba, yayin da yaransu suna can suna faɗa, shi fa ya gayyace shi. Suna da business fa, business partner ɗin shi ne, amma a waje bala'i suka yi, amma business partner ɗin shi ne. Haka irin wannan abubuwa suke ta faruwa. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata mu'amalar mu, mu zama masu wayo, mu zama masu basira. Yake lokaci ya tafi, fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji Allah ka gafarta muna, ka kuma shafe cikin zukata. Allah ka taimaki ƙasarmu, ka ba mu zaman lafiya, kai mana maganin waɗannan musibbu na kidnapping da ɓarayi. Wani ɗan uwanmu wanda an kama shi haka, ana buƙatar addu'ar Allah, mu taimaka musu da addu'a, da duk sauran waɗanda aka kama cikin wannan bala'i, 'yan fashi suka kama, Allah gaggautar da sakin su, Allah gaggautar da sakin su. Kuma wannan in masu niyyar shirya ne, Allah ka shirya su, in ba haka ba Allah kai ke da magani, kafi ƙarfin su, Allah kai mana maganin su. Qulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.